Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mustapha ya ce, "Ga ɗakin ki nan, ki je ki zauna." Babu musu ta shige cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Yoya za ta yi da wannan abun kunya? Dole Fati ta zarge ta, amma dai Allah shine shaida, ba ta da wani nufi a kanta. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Khairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Ta zube ƙasan kafet ɗin ɗakin ta saka kuka mai ban tausayi mai fitar da sauti ƙanƙani. Sautin kukan mai karya zuciya ne. Ita marainiya ce da ta tashi cikin tarin matsaloli. Har a lokacin sha'anin aurenta tarin matsalolin ba su gushe ba. Daga wannan sai wannan. Allah yakan jarabbi bawa a duk inda ya so. Wata zuciyar ta tunashar da ita har wajajen almuru babu wanda ya leƙo ta, bayan magariba ne aka turo mata da abinci. Kowaye dai bata sani ba, sai dai ta fi zaton mai gidan, wato Fati. Bata mance nau'in girkinta ba, sai dai ko loma ɗaya bata iya ci ba tun bayan da ta yi sallar isha'i ta kwanciyarta. Allah sarki Muhammadu, ga ranar da yake matuƙar zumuɗinta, sai dai ta zame mata wata irin bahaguwar rana. Babu Muhammadin ta, gata a ƙasƙance a gidan ɗan uwansa. Halin rayuwa, rayuwa mai juyi, takan yi da kai a duk inda juyin idan ya zo maka. Da sanyin safiya ma aka ƙara fito mata da breakfast. Yunwa kam ta ji ta, don haka ta kurɓi ruwan shayi da soyayyen dankali. Shi kenan ta kwanciyarta, tunda daman ta gabatar da sallah tun asubahi. Mustapha da matarsa har ma da 'yar diyarsu suka fice suka wuce wurin aiki. Bayan da ya sauke diyar shi a makaranta, ita kuma Fati ta kasa wucewa wurin nata aikin. Ta wuce wurin aminiyarta Juwaira matar Amadu. Zuciyarta babu daɗi ko ƙanƙani. Daren jiya kam sun yi rikici da Mustapha mai yawa, rikicin da bata taɓa ko a mafarki haka za ta tabbata a tsakaninsu ba. Amma da yake namiji ba shi da tabbas, ya ja hakan. Mustapha ya ci amanarta tun farko, da ya shaida mata ta yi dakon haƙuri. Ita ce ta farko da ta fi kowa sanin matsayin yarinya a tare da shi. Wane irin wahala ne bata sha ba kafin ta samu kanshi? Duk dai akan yarinya. Tana iya tunowa da farkon haɗuwarsu da Mustapha shine a ƙasar Saudiya cikin jami'ar Islama da ke birnin Madina. Suna fanni ɗaya da Mustapha ne, ɓarin shari'ar Musulunci, Islamic law. Kuma jerawa ne a karatunsu, dukkaninsu sababbin ɗalibai ne na jami'a 'yan aji ɗaiɗai. Kyakkyawan ɗabi'un shi da kyawun mu'amalar shi ya ja hankalinta gare shi, gashi da tarin ƙwazo mai yawa. San babu fuska a tare da shi balle su ƙoƙarin ƙulla zumunci. Kasancewar su 'yan yanki guda ne, ko da yake mahaifinta zaune yake a can cikin birnin Jidda, yana wakiltar ƙasar nan a ƙasar ta Saudiya, wato ambasada ne. Yana kula da ƙaramin ofishinsu da ke birnin Jidda. Babban ofishin na jakadanci yana can a birnin Riyadh tare da babban jagora ambasada. Sha'anin karatu wani sa'in yakan haɗo su. Sannan a hankali suka fahimci juna har ma suka fara zumunci. Tun a wannan lokacin ne ta san matsayin Safiya 'yar uwar shi a gurin shi. Tafiya ta tafiya, alaƙa mai ƙarfi ta ƙulla a tsakaninsu, alaƙa mai tsafta ta 'yan uwantaka na musulunci. Ko da yake a gare ta ba haka bane ba. Akwai wani abu a ƙasan zuciyarta, duk da cewa akwai wani ƙalubale cikin hakan. To amma ya za ta yi ne? Dare ɗaya Allah ya jarabce ta da ƙaunar Mustapha a zuciyarta. Yau da gobe Mustapha ya fahimce ta, ko da yake bai rufe ta ba, bai kuma yaudare ta ba. Ya bayyana matsayin Safiya a zuciyar shi tare da alƙawalin da ke tsakaninsu. Sai dai duk da haka sun ci gaba da zumunci. Zuwa ƙarewar karatunsu, ko da yake Mustapha ya zarce digiri ta biyu, wato masters yake a jami'ar Islama sakamakon ƙwazonsa, takan ziyarce shi tare da tarin alkhairi har zuwa ƙarshen rabuwarsu cikar wa'adin aiki na mahaifinta suka wuce gida Maiduguri a Najeriya. Sai dai duk da hakan alaƙar su bata tsinke ba ta hanyar sadarwar zamani, wato intanet. Ko da yake ƙoƙarin duk na Fati ne, dare ɗaya komai ya sauya, Mustapha ya yi nufin aurenta. Ko da yake ta sha tarin wahalar ƙaunar shi a zuciyarta. Mustapha mai yasa zai mata haka bayan sun gama aminta da junansu?
Menene matsayinta a gurbin zuciyar Mustapha ne tunda har ya kasa mantawa da ƙaunar Safiya, duk da irin kyautatawar da take nuna mishi? Juwaira ta shiga lallashinta gami da ba ta shawarwarin da za su amfane ta. Fati, ki amfani da ilimin ki mana, ki tuna yin hakan babu haramci. Mustapha na da damar auren mace har huɗu, matuƙar zai yi adalci kamar yadda Allah ya tanada. To me yasa zaki ƙoƙarin ja da lamarin Ubangiji? Ta kaɗa kai. Ni ina ganin yin hakan kuskure ne. Ki haƙuri, ki kau da komai, ki fatan alkhairi cikin zaman ku da 'yar uwarki. Yarinyar tana da halin kirki. Don haka kada ki yarda ki yada girmanki. Fati ta shiru tana sauraron ta, ta ɗago kai gami da matsa idanu. Duk ba wannan ba ne abin damuwa ta. Irin yadda makomata za ta kasance, zan zama abin tausayi. Mustapha na matuƙar son yarinyar, soyayyarta ta fifita. Wannan ce damuwata. Juwaira ta jingina kai. Gaskiya ne, tana da tarin labarin tsabtatacciyar ƙaunar da ke tsakanin tun lokacin ƙuruciya, amma kuma tana zaton adalci ga Mustapha. Ta shiga lallashinta, Mustapha haƙiƙa mai adalci ne, zai yi wuya ya gwada wani bambanci, balle ma ke ma Fati kina da naki tasirin a zuciyar Mustapha. Kina da kyau da kyawawan ɗabi'u, ga haƙuri da biyayya, duk kin tara. To menene damuwarki Fati? Zuciyarki a tsarkake take, ba kya nufin kowa da sharri, don haka zai yi wuya ki kasance cikin ƙasƙanci. Kyakkyawan hali ai shine. Wannan nasiha ta yi tasiri a zuciyar Fati, zuciyarta ta saki ta gano rashin kyautatawarta. Tana tsananin ƙaunar Mustapha, a don haka dole ta yi kishinsa. To amma idan za ta yi kishin ta mai tsafta, wani sashe na zuciyarta ya tunasar da ita. Dawowarta gida ta shirya abinci mai kyau, don ita ma gwana ce. Cimakar su ce ta mutanen Borno. Biski ne ta haɗa na gero, sai dai an mishi haɗin kayan lambu nau'in kabeji da karas, sai miyar taushe da ta wadatu da tantakwashi. Gefe guda kuma ga soyayyen man shanu mai kyau. Ta kuma gasa musu cinyar naman rago da kayan ƙamshi da barkono. A ɓangaren abin sha kuma ta yi masu lemun kankana da 'ya'yan strawberry. Ta haɗe ta markaɗe da kauri ta kuma sa siga. Gidan ya karaɗe da ƙamshi. Zuwa gefen la'asar tuni ta kammala, ta wanka ta kimtsa da jar lafaya, riga da siket da ɗan kwalinta, ta zuba gwal sama da ƙasa. Ga ƙunshi irin nasu na Maidugurawa da ƙanshi yake tashi a jikinta. Fati bata da wani abin a kushe, kyawu kam Allah ya yi mata, haskenta kan fi jan hankalin jama'a. Ya iso cike da gajiya da rashin daɗin zuciyar shi, ta karɓi jakar hannun shi, sannu da zuwa. Ya tsaya sororo yana kallon ta. Ta murmushi, mu je mana, ya raɗa mata a kunne, ji ne kamar ba Fatin Mustapha ba. Fatin da ta fushi da Mustafanta. Ta murmushi tana duban sa, Fati na neman afuwa. Ya lamshe ido gami da janyo ta. Fati na da halin kirki. Mustapha baya taɓa fushi da Fatima Bintu. Ta taimaka masa yayi duk abin da ya dace. Ya yi wanka, ya fito zuwa dining. Ko da yake bai cika son cin abinci a dining table ba, amma dai dan kar ya baɗa mata ƙasa a ido ya zauna. An ƙawata teburin gwanin ban sha'awa. Ta dafa saman hannun shi, ina zuwa Mustapha. Ta nufi ɗakin Nana, ko da yake bai ganta ba, tunda ɗakin yana ɗan saƙo. Nana kwance a kan gado tana ɗan shafa bayan Ummi. Fati ta sallama ta shigo, ko da yake tun kan ta shiga ƙamshinta ya gama mamaye ɗakin. Nana ta ji kamar ta nutse don kunya. Ta rumtsa ido, Fati ta murmushi a lokacin da ta yi taku cikin ɗakin. Ki ce kina nan tare da ɗiyarki, kun bar Fati da aiki ita ɗaya. Nana ta kasa buɗe ido balle ta furta wani abu. Ta ƙara yin murmushi, a haka za mu yi da ke Safiya, maza taso mu ci abinci. Nana ta shiru, Fati ta janyo hannunta, taso mana Nana. Da ƙyar ta iya furta na ƙoshi yaya Fati. Ta ce lalle kam za mu yi faɗa da ke Nana. Maza ki tashi mu je ki ci abinci. Nana ta noƙe, Fati ta turje. Tilas ta miƙe, sai dai ta kasa duban idonta. Suka fita, Nana na riƙe da Ummi, babu laifi ita ma ta yi kwalliyarta. Kada ran kada han. Sai dai ba kamar Fatin ba. Yanayinsa ya sauya yana duban Fatinsa. Ko da yake ta ma nan bata san shirin Fati kenan ba. Kan tana ƙasa tun bayan da ta zauna, gaba ɗaya a sanyaye take. Ya kau da kai gaba ɗaya daga sashenta yana duban matarsa. Fati ta basar, mai za a zuba maka ne? Ya dube ta da kyau, akwai yanayi na ɓacin rai a idanunsa. Sai kuma ya miƙe, bana tare da yunwa, na gode shi kenan. Ya shigewarsa cikin ɗaki. Fati Tetrus duk sai ta ji ta muzanta, har ma ta kasa duban Nanar. Nana kam kan tana ƙasa, zuciyarta na yi mata wani irin suya. Allah ya ji kan Muhammadu. Haƙiƙa.
Da ta kasance a bar lele a gare shi. Wayewar gari Fati ta gabatar masa da karin kumallo, ko da yake Nana ta nuna ba ta buƙatar fita. Ita ma dan ganin abin da ya faru jiya sai ta ƙyale ta. Mustapha na jiran ta a falo za su wuce wurin aiki. Ta leƙo, "Safiya, mun wuce wurin aiki, ga komai da komai nan na amfani a kicin. Mu dawo mu iske daddaɗan girkin Safiya." Nana ta murmushi kawai, "Allah ya kiyaye hanya." Tun bayan tafiyar su ta ja ta yi kwanciyarta, babu alamun za ta ɗora girkin. Ko da Fati ta dawo babu abin da ta iske, duk da cewa a gajiye take, a galabaice da yunwa. Haka ta wuce kicin ta ɗora girki mai sauƙi ta kuma zubo wa Nana, babu wani alamun ɓacin rai a tare da ita. Da dare ma haka ita ma ta yi musu girkin. Mustapha ya ƙaraso, da yake galibi gefen mangariba yake dawowa, wani sa'in kuma yakan dawo da maraice. Idan bashi da lakca suna tare da Fati a falo. Nana ta turje ta ƙi zuwa. Mustapha ko a jikinsa, ran Fati bai mata daɗi ba har ga Allah. Sati ɗaya da zuwan Nana babu wani sauyi bare a samu ci gaba. Nana na ɗaki tamkar 'yar prison, Mustapha ko a jikinsa bai damu da lamarinta ba. Yau dai ita ce ranar da Fati ta danƙa mata girki. Nana kam ta ce ta gode, ba ta buƙata. Fati ta ɗaura fuska, "Wani irin zama ne kike so mu yi, Nana?" "Babu komai a zuciya ta face alkhairi, komai muƙaddari ne, na san da haka. Don haka ki saki zuciyarki." Nana ta shiru, ko da yake ba lalle ne ta fahimci zuciyarta ba, amma don kar ta dasa mata wani abu a ranta. Ta miƙe tana faɗin, "Mu je yaya Fati, amma fa Safiya babu abin da ta iya." Fati ta murmushi, "Na ji dai, mu je ɗin dai." Suna kicin Fati na taimaka mata suna haɗa girki, tuwon farar shinkafa da miyar waken suya haɗi da busasshen kifi. Nan da nan gidan ya karaɗe da ƙamshin miyar. Isowarsa kenan ƙamshi ya buge shi, ko briefcase bai aje ba ya nufi kicin. "Fatima, yau me kike girka mana ne haka?" Tun kafin ya ƙaraso ɗakin girkin ya furta hakan. Tana murmushi ta ce, "Shigo mana abban Ummi, wannan girkin kam ai ya fi ƙarfin Fati." Bai fahimce ta ba ya ƙaraso. Nana ta ba da baya tana yanka karas wanda za ta yi musu lemu da shi. Ya kai hannunsa jikin Fati ya saƙalo ta, ya waigo da fuskarta, tana murmushi ta ce, "Uhum, Nana fa?" Ya waiga cikin rashin sani suka haɗa ido, ya ɓata fuska gami da janye jikinsa daga Fati. Nana ita ma ta ɗaura fuska har ma da ƙarin hararar da take kwaɗo mishi. Fati ta dariya, "Yau dai kam girkin nan na ƙanwata ce. Ahum, bari dai in je in bar wajen nan kada yaya Fati ta abin kunya." "Kina hauka ne Fati?" ya faɗi. Sai kuma ya ja tsaki ya bar ɗakin girkin. Ta ɗan basar, Mustapha na jin kunyar Fati ne bayan ko ita babu ruwanta. Ƙarfe 8 daidai sun gabatar da sallah suna haramar dinner, abincin dare kenan. Mustapha ya yi mursisi ya ce shi ya ƙoshi. Ya mai da hankalin shi ga TV. Nana ta ci abincinta ta bar musu falon baki ɗayansa. Fati ita ma sai da ta miƙe yana kallonta ta sa ki ta kulle ɗakinta, aka bar Mustapha shi ɗaya a falon. Ya ja dogon tsaki sai kawai ya shige ɗaki ya kwanciyarsa. Za su gamu da Fati ne. Fati tana koyarwa ne a makarantar 'yan mata ta Arabiya mallakin gwamnati. Tun tana koyarwa ne har ta kai muƙamin mataimakiyar shugabar makarantar, wato vice principal. A yau ma an bar Nana ita ƙwal a gidan. Fati ta wuce aiki, Mustapha ma haka, zaman ɗaki ya ishe ta, ta ra'ayin fitowa falon. Ko da yake takan sake a duk lokacin da baya gidan. Kan tana kallon silin ta miƙe ƙafafu a kan kujera. Zuciyarta ta tafi ga tunanin Muhammadu. Yau har an waye gari watanni 6 cif da rasuwarsa. Muhammad ya tafi ya bar ta cikin tarin matsala. "Muhammadu, me yasa ka tafi ka bar ni? Kai kaɗai ne mai ƙaunata Muhammadu." Hawaye ya zubo mata a lokacin da ta tuna da tarin ƙaunar da ya gwada mata. Ya so ta ba don wani abu nata ba, ba don wani matsayi nata ba, ko don wani kyawu. Wannan ai ita ce ƙauna ta haƙiƙa, a ko da yaushe yakan kwaɗaitar da ita kulawar da zai bata yayin da ta zama mallakinsa. Hawaye ya zubo mata, yau dai ga ta hannun yayansa tana fuskantar tsabar tsana da wulaƙanci. Kai, idan an ce Mustapha zai yi haka za ka yi mamaki. Farin cikinsa yana tare da matarsa, idan ko ya ganta tamkar ya ga mala'ikan mutuwa. Babu komai, komai mai wucewa ne, matsalolin kam a cikinsu ta farka kuma a ciki ta tashi. Idan Allah ya so sai ya sawwaƙe mata, har ma ya raba ta da auren Mustapha wanda babu alfanu a cikinsa.
Ko a kiyama Allah ya sada ta da Muhammadu. Motsi ta ji ta tsorata, sai kawai ta ji bakinta ya furta Muhammadu. Zumbur ta miƙe, ji take kamar shi ne da yake tana cikin begensa. Ya buga mata wani mugun kallo sama da ƙasa. Makoshinsa sai kai kawo yake, alamar yana haɗiyar yawu. Ta kau da kai gami da ƙoƙarin barin falon, bai ce mata komai ba, ya yi kwafa ya shige ɗaki. Ko me ya zo ɗauka bata sani ba. Ta dai ga ya fito da wata farar leda ya fice, da alama takardu ne a ciki. Mustapha ya daɗa fusata da lamarin Nana. Allah ya sani babu wanda ya janyo mishi face mahaifin shi. Biyayya ce kawai ta kai shi ga zama da yarinyar. Fati ta lura lamarin babu sassauci, lamarin da ban mamaki Mustapha ke share Safiyarsa haka. Zuciyarta ta bata alkunyar ta ce, ƙila dan Mustapha akwai kara da kau da kai. Ta yi nufin zuwa Maiduguri don ta ba su fage, kada ta kasance mai zalunci. Duk da cewa a can ƙasan zuciyarta akwai wani ciwo, to amma ya za ta yi da abin da Allah ya shirya. Lamarin ya zo mata a daidai don suna cikin yanayin hutu na ɗalibai ne. Hutu kan mai yawa, Mustapha ya nuna rashin amincewarsa. Fati ta maraice tare da bashi uzurin rashin lafiyar mahaifiyarta. Wata ƙaryar takan halatta a gurin da ya dace, in ji cewar Fati a cikin zuciyarta. Mustapha ya ce, Fati, ban san ki da ƙarya ba, amma tun da kin matsa shi kenan ki je, sai dai kar ki wuce kwana 2. Kwana 2, Musti? Ta dariya. Bari dai sai na je ɗin dai. Nana kamar te kuka. Ta raɗa mata wata magana a kunce, sai kawai ta janye ta koma ta kwanciyarta. Tun bayan tafiyar Fati, Mustapha ya sauya salo. Zai fice da sanyin safiya, ba kuma zai dawo ba sai wajajen ƙarfe 10 na dare. Baya ci baya sha daga abin da Nana ta girka. Tun tana yi har ta gaji ta gane cewa aikin banza take yi. Makomar abincin takan kasance a cikin bola. Wani sa'in bawa kan mance da halin kuncin da ya taɓa riskar kansa, har ma idan wadatar ta zo ya mance da haka. Banda haka, mai zai sa Mustapha ya dinga wulaƙanta abinci? Ai da ya sawwaƙe ya ce ta daina, tunda yanayin wajen nasu babu mabukata, wato almajirai wanda za a ba. Zaman gida ya ishe ta, zuciyarta ta kasance cikin kunci mai yawa. Ya sha'awar zuwa blog ɗin Ummu Hani, matar Harisu, ita ma amarya ce kamar ta. Ko da yake ba za ta kira kanta da wannan suna ba, kusan sau 4 zuwa 5 ta zo musu. Ra'ayinta kuma ya fi karkata a kanta, don haka Fati ta ce ta bar wa ƙanwarta, ko da yake ita ma tana da tata aminiyar Alawiya matar Ibrahim a nan cikin kwatas ɗin nasu. Nana na ɗan jan jiki ne saboda abin da ya taɓa gudana tsakaninta da Harisu. Ta da komai daga zuciyarta, karan farko ta nufin kai mata ziyara. Ta kwalliyarta da atamfa mai kyau, ta nufi sashen Ummu Hani. Harisu ma baya nan, don haka Nana ta sake. Ummu Hani kam ta rasa inda za ta sa Nana don farin ciki. Ko da yake ta nuna fushinta, Nana ta yi zamanta ta mance da wani kunci da take ciki. Tare suka girki da Ummu Hani, suka kimtsa waje, sannan suka ci abinci. A lokacin Harisu ya dawo ya ce, a'a Safiya ce, ai ƙawar na ji tana cewa ta yi fushi. Nana ta murmushi ta ce, ai gani na zo yau ta wuce ko? Ya ce ya yi kyau, suka gaisa cikin girmamawa. Sai gefen mangariba ta baro blok ɗin su Ummu Hani ta nufo nasu. Tana sa kai cikin falon suka ci karo, zaune yake kan kujera yana ma hango sanda ta fito daga blok ɗin Harisu. Idanunsa ya rufe ya mamance yana tare da iyali. Kanta na ƙasa ta yi nufin shigewa ɗaki, ya dakatar da ita. Muryar shi a kaurare ta ja ta tsaya ba tare da ta dube shi ba. Da izinin wa kika bar gidan nan? Ta shiru. Da ke nake. Nan ma dai ta shiru, ya fara tattaki yana magana. Yana da kyau ki shiga hankalinki, ki tuna Mustapha ne ba wani shashasha ba. Idan kuma kina ganin akwai takura, babu tilas. Ko tun farko ban tilasta miki ba, bare irin wannan karan. Don haka zaɓi yana hannunki. Ya fice da suyar zuci. Zubewa kawai te a nan, kuka ma ya ƙi zuwa, sai hawaye da ke zubo mata. Haka Allah ya shiryo mata tarin matsaloli a cikin aurenta. Ya da fita sabgarta illa iyaka da komai da komai na buƙata ya ajiye mata. Ta yi matuƙar farin ciki da ganin su. Nazifi ne da Nafi'u har ma da Aisha. Kuka kawai ta saka ta faɗa jikin Aisha. Aisha ta tsorata matuƙa, yaya Safiya menene? Nazifi ma ya firgita, lafiya menene? Mustapha ya kwaɗo mata wani uban kallo, ta kau da kai game da share hawaye. Babu komai, na gane ne duk kun manta da ni, babu wanda ya ko neme ni.
Nazifi ya sa dariya, kai wallahi har na firgita, amma ya Safiya wani zubin kamar Aisha kike. Ki buɗe kunnuwanki, Gwaggo ta ce a gaishe ki, Baffa ma haka. Mun so ƙwarai mu zo, Gwaggo ce ta hana. Sai a nan Mustapha ya samu afuwa ya miƙe. Yana so ya ce ta ɗora musu girki, amma kuma ya kasa, yana ƙyashin ya furta hakan. Sai kawai ya ce, Aisha, tashi ki ɗora muku girki. Ta maraice, yaya Mustapha, mu fa baƙi ne, matafiya ne da muka sha tafiya. Ta ɗan dubi yararta Nana ta kau da kai, baya so a fahimci wani abu, amma idan shi da ita ne yana gasa ta san ransa. Sai kawai ta banza ta shiga hira da 'yan uwanta. Aisha ta nuna matuƙar kewarta da rashin samun Fati. Haka ma suna Zifi, Fati kam akwai kirki. Ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi da baƙinsu, yana da damar siyo musu abincin kanti wato restaurant. Amma kuma hakan zai nuna wata ɓaraka ce. Sai kawai ya dake ya ɗan leƙo ya ce, Safiya. Ta shiru kamar bata ji shi ba. Ya tsaya kawai yana kallon ta. Aisha ta ce, ya Mustapha na kira. Ta miƙe, ban ji ba ne Aisha. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.